KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe, yau Allah mai kowa mai komai ya kaddara mun ziyarci ofishin a ciyaman na NLC, wato Nigerian Labour Congress, inda za mu tattauna da shi a taƙaice. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin namu, za ku gaisa da shi kuma ku ji wane ne wannan ciyaman din. Don kai daɗe, sai ka gaisa da lokacin masu kallon mu kuma tare da sanin wane ne wannan ciyaman din na NLC.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Murtala Usman, ni ne chairman na Nigerian Labour Congress Kebbi State Council, kuma organizing secretary na Nigerian Union of Electricity Employees na nan Kebbi State.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, a takaici kenan inda kuke tare da Comrade Murtala Usman Muhammad, wato ciyaman na NLC, Nigerian Labour Congress, na nan a jihar Kebbi, kuma ana cikin garin birnin Kebbi insha Allah. A ranka ya daɗe, ga mu mun ziyarci ofishinka inda za mu tattauna da kai a taƙaice, musamman akan abubuwan da suka shafi a wannan ofishin naka da kuma gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin namu, a taƙaice mutane suna so su san shin menene NLC, menene aikin NLC, kuma menene ma'anar NLC, ta yadda mutane za su fahimci inda muka dosa.
Ok, NLC wato ƙungiya ce wadda ta samu asali shekaru aru-aru. Ƙungiya ce wadda ta haɗaka ta ƙungiyoyi na union union na ma'aikatan ne daban-daban, kamar ƙungiyar NURTW, kowa ya san ƙungiyar direbobi ce ta motoci. Akwai ƙungiyar ma'aikatan banki ƙanana da manya. Akwai ƙungiyar mallamai na makaranta na boko. Akwai ƙungiyar masu kiwon lafiya waɗanda ta ƙunshi ƙungiyar nurses. Akwai ƙungiyar suma masu kula da aikin lafiya, kamar ƙungiyar MEWUN, waɗanda a cikinsu za ka ga akwai pharmacy technicians, akwai duba gari, akwai masu ba da katin asibiti da dai sauransu. Su ma ƙungiya ce ta ma'aikata. Sannan akwai ƙungiya ta ma'aikata wayanda ke aiki a kamfanunnuka na ba da hasken lantarki, wutar lantarki. So waɗannan ƙungiyoyin su ne suka haɗu, suna da yawa ƙungiyoyin. A nan cikin jihar Kebbi muna da kusan ƙungiya 25 da a ƙarƙashin NLC. Su suka haɗu suka yi forming ɗin NLC. NLC ita ta zama musu kamar uwa. So kowace ƙungiya da nata shugabanci. To daga cikin ƙungiyoyin ne an ka zaɓi mutane sun ka taho sun ka zama ƙungiya, shugabanci na ƙungiyar NLC, wanda idan ana son biɗar wani hakki na ma'aikata da al'umma, to ba duka za a taruwa ba a ce bari a tai wurin gwamna ko a tai wurin sarki ko wani abu. Dole komi shi na da tsari, sai waɗannan shugabannin na NLC da ƙungiyoyin ga sun ka zaɓa, to cikinsu su za su je su wakilci duk sauran ƙungiyoyi da matsalolin waɗannan ƙungiyoyin da sun ka saba, sai a tai a tattauna matsalolin. Duk da haka nan, idan kama ƙungiya guda tana da tata matsala ita ɗai, tana iya zuwa shugabanninta su je su nemi shawara daga ƙungiyar NLC, su tahi su ga kowa ya kamata su gani don a samu a warware wannan matsala da ta shahi ainihin 'yan ƙungiyar ta ɗai. So kaga dalilin da yasa an ka ƙirƙiro ƙungiyar NLC ta ƙasa gaba ɗaya.
Mataki biyu ce, da ƙasa gaba ɗaya sannan da jihohi.
Shin idan aka ce lokacin a zaɓe ya zo, akwai wata gudunmuwa da NLC take bayarwa ɓangaren sha'anin siyasa?
Eh, NLC ga doka ta ƙasa ta ba ma'aikaci dama ya shiga siyasa, ya zaɓi fati ɗin da shi so ya shiga. Ƙungiyar NLC kanta ta shirya, ta yi rajista ɗin fati nata, wanda ita ta yi mai rajista da kanta, sannan ta buɗa shi don mutane su shigo ciki a ƙarƙashin wannan fati nata su nemi takara na mukamai. Amma bata ce dole don kana ɗan NLC ba sai ka shiga wannan fati. An ba mutum ra'ayi shi zaɓi fatin da ya dacewa, ya gani ya dacewa gare shi. Shi fatin NLC shi an Labour Party. NLC ita ta ƙirƙiro abinta. Akwai da yawa retirees na ƙungiyoyi daban-daban waɗanda su NLC ke fatar su anshi fati ɗinsu, su yi mai jagoranta, sannan su sa shi kasuwa, su tallata shi har shi kai ga duk inda aka son fati shi kai. Shi an Labour Party kuma an gwada shi, an yi takara da shi, kuma an samu sanatoci da kusan ko gwamna guda ne daga nan Labour Party.
Bayan an kammala sha'anin da ya shafi ɓangaren zaɓe, idan gwamnati ta ɗane akan karagar mulki, wace irin kyakkyawar alaƙa gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya take da shi da ita ma'aikatar NLC? Shin akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu?
Eh, akwai kyakkyawar alaƙa, saboda ita fa amfanin NLC a halin yanzu kamar tana jan hankalin gwamnati da masu yin dokoki ga ƙasa game da bin dokar ƙasa, especially abin da ya shahi hakkin ɗan adam wurin aikinsa da ba shi hakkinsa da sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa ta hanyoyi daban-daban. So a halin yanzu a cikin ƙasar ga tamu Najeriya, NLC ɗai ta ka buɗe baki ta yi magana idan ta ga wasu dokoki ko wasu policies da gwamnati tarayya ta yi ko ta jiha waɗanda ta ga za su tsangwama ma al'umma, to suna magana sai su ce, don Allah waɗanga dokoki a sassauta su saboda ga al'umma nan cikin wahala. NLC ƙungiya ce wadda ita gaskiya tantagaryarta ta ka faɗa ma gwamnati game da abin da sun ka gani, sun ka jiya da ke damun al'ummar ƙasa. Shina yiwuwa wasu ƙungiyoyi, wasu abin nan can daban sun zama 'yan amshin shata, ba su faɗa ma gwamnati ko gwamna gaskiya abu yadda yake ƙasa, sai abin da ita gwamnati ka so. Su ko za su yi bincike. Sannan mahi yawancin ai 'yan ƙungiyar 'yan grassroots ne, su ka ɗauko matsala. Yanzu akwai ƙungiyar kabu-kabu. Ƙungiyar kabu-kabu suna da yawa, affiliate ne na NLC. Duk wani sirri da NLC ka buƙata na security na cikin gari da abubuwan da ka gudana cikin gari, tana samun shi through ƙungiyar 'yan kabu-kabu ɗin nan, saboda members ɗinsu ne suka hulɗa da jama'a. Kamar da nace maka, NURTW su ma suna hulɗa da jama'a iri-iri.
To, bari mu dawo nan gida jihar Kebbi, tunda muna tare da ciyaman na NLC kuma na jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taɓo wurare da dama, kuma ɓangarori da dama an umfana da mulkinsa. Wace gajiya kuka ci a wannan NLC a ƙarƙashin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi?
To, alhamdulillah, NLC ko ita ta ci gajiya, saboda ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi ɗan NLC na. In ka duba cikin wanga ɗaki, za ka ga hotunan shi a lokacin da yake ɗan ƙwadago.
Ni na yi aiki tare da shi a matsayin mataimakin shi lokacin da yana chairman na Nigerian Labour Congress. Idan kun duba kujerar da ya yi zama da tebur ɗin da ya hawa, har yanzu suna nan mun aje su don tarihi, da kujerun da ya yi amfani da su a cikin ofis ɗin shi na tarihi. To, in ɗebe ma tun zamanin mulkin Gwamna Shehu Kangiwa a tsohuwar jihar Sokoto, ba a sake samun wani gwamna wanda ke son jama'a ta yi, wanda ya yi aiki, wanda ya ba mutane mamaki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irin gwamna Dr. Nasiru Idris. Mu NLC gaskiya bai ba mu kunya ba. Shi a gwamnan na biyu da an ka samu a jiha a Najeriya gaba ɗai wayanda sun ka hito daga ƙungiyar ƙwadago. Na farko shi Adams Oshiomhole. Adams Oshiomhole ko da ya karɓi Edo State, wallahi ka te hanyoyinsu cikin GRA ma babu hanyoyi masu kyau. Su ayyuka sun yi yawa, amma kaɗan kaɗan ya ɗauke su, ya bi su, ya yi su. Yau in ka shiga Edo State za ka ga hanyoyi da abubuwan da ya yi su ne sauran gwamnoni ka bi. To, a nan jihar Kebbi kowa ya shaida kuma kowa ya sani. Muna cikin birnin Kebbi, kowanne titi da ya bi gaban Labour House, in an kai ruwan sama da potholes inda a bisa gare shi, babu mai jin daɗin bin hanyar nan. Amma shi na hawa, bai yi wata 6 ba, nan take ya ba da kwangilar gyaran state capital ta Kebbi State. An ka shinhiɗa hanyoyi ingantattu, an ka sa musu sola ko ina. Tashanmu kowa ya san yadda take. Ga lokacin nan in ka bi nan Ahmadu Bello Way, daidai wurin abin nan Sahaya gehen tashan nan, in an kai ruwan sama ba shi biyuwa. 'Yan shiyan na har kwale-kwale sun kai ajewa wurin saboda ruwa daga kwanci wurin nan. Amma sai da Allah ya kawo mana Dr. Nasiru Idris, hanyar nan an gyara ta, ruwa an yi hanyoyin ruwa, ruwa na wucewa. Kowa ya san nan in ka biyo gaban gidan gwamnati, ruwa cikin gidan gwamnati male-male, amma yanzu ya zama tarihi. So gaskiya mun ji daɗi kuma mun wa Ubangiji Allah godiya da ya kawo mana Dr. Nasiru Idris, wanda ke da kishin jiha ta da kuma al'umma ta. Ba nan ɗaya tsaya ba, ya taɓa gehen sauran emirate areas, dukkansu an fasa, ana nan ana yin hanyoyi. In ka je Argungu, ka je nan Jega, in ka taka ka tafi hanyar Zuru, duk suna nan ana ta yi. Wato ayyuka na wa'anda an basu ba a yi ba, sun lalace sama da shekara 8 da ba a yi ba. So dole komi zai tafi kan hankali. Mu mun ga ƙoƙari ne cikin shekara ga 2 da ya yi. Kaga secretariat nan da gwamna Ɗakingari ya aza bai ƙare ba, an haƙƙale ta haka ne shekara 8, yanzu ya ƙare ta. Kwamishinin da aka jira na shugaban ƙasa shi to shi kwamishinin ɗinta ba wai ƙare har furnishing ɗinta yi.
Mai girma ciyaman, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kamar yadda yake iya ƙoƙarinsa ya ga kowace ƙungiya, kowace ma'aikata ta cimma nasara. Shin ko akwai wani ƙorafi ko in ce buƙatu da kuke da shi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi?
Eh to, kusan duk buƙatun da muke buƙata ga mai girma gwamna dangane da ma'aikata ya yi. Ko da ya shigo akwai ma'aikatan lahiya wayanda suna nan casual casual, wanda ba ma'aikacin gwamnati ba ne, amma shi na nan shi na aikin da ma'aikacin gwamnati na iya yi. Nan take mai girma gwamnati shi a ƙarshen gwamnati ce bai yadda da casual ma'aikaci casual. Nan take ya ba da dama an ka ɗauke su aiki, suna nan suna aiki. A kwalejin ga ta nursing, Duk ɗaliban da sun ka ƙare, mai girma gwamna ya absorbing ɗinsu, suna nan ana biyan su albashinsu. So kaga a ɓangaren kiwon lafiya yana nan yana tanadar ƙwararru masu jinya waɗanda za a sa su a duka manyan asibitoci da ƙananan asibitoci na jiha, har abin nan ɗakunan shan magani na local government, duk za a samu wayannan ma'aikata. Mu abinda muka fata da roƙon mai girma gwamna, mun nemi don yanzu wagga sakatariya da muke ciki, sakatariya ce wadda haya muke biya. A tsakanin jihar Sokoto da Zamfara da har nan Neja, duk inda ƙungiyar NLC take tana cikin sakatariyar ta ta kanta. To mun roƙi mai girma gwamna kuma ya muna alƙawari zai gina mana sakatariya bi iznillahi, a befitting secretariat yadda duk sauran jihohi suke da ita. Mun kuma yi mai maganar mota, motar da a gare mu nan ta tsufa tun lokacin da gwamna Ɗakingari ya bashe ta. Ta tsufa, ta kasa, ba ta iya abin nan. Shi ma ya muna alƙawarin za a ba mu sabuwar mota wadda za a rubuta mata Nigerian Labour Congress Kebbi State Council, kamar yadda aka ba Sokoto da Zamfara da Neja. Duk waɗannan abubuwan ya muna alƙawari. So mu ba mu da wasu abubuwa da sun ka dame mu, saboda duk abin da ya taso in dai don gane da ma'aikaci ne, mun ka je mun ka same shi, to bi iznillahi zai yi muna shi kuma zai ba shi priority kai tsaye.
To alhamdulillahi, mai girma ciyaman, wanne fata kake da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, tunda mun ji ka lissafo mana abubuwa kai ba su ma da adadi ne, wanne fata kake masa?
To muna wa mai girma gwamna fatan alheri. Allah Ubangiji da ya kawo mana shi ya kuma ba shi iko ya yi mana aiki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara 2, ko ina cikin jihar Kebbi an san ya yi aiki. Ko makaho da ka bin hanya ya san an yi gyaran hanya. Asibitoci da wa'yanda Ɗakingari shi ya yi su, wasu ya sai musu kayayyaki, amma nan an ka bar su sun ka lalace, iska ya kwashe musu abin nan, sun ka halake. Na san asibiti ga wasu ko wagga da aka Kalgo, amma cikin ikon Allah da zuwa ne ya fara ɗaukar asibitocin ga guda-guda, an ka fara gyara ta Argungu da ta daɗe, yanzu ta yi ka ga asibitin Argungu an gyara ta, an sa mata gadaje da kayayyakin ayyuka. Sauran asibitoci na nan an bi su guda-guda ana ayyukansu. Nan ba da daɗewa ba za ku ga an fara aikin gyaran Sayahaya da sa mata sabbin abubuwa da sauransu. So ayyuka na ga sunan waɗanda an ka daɗe an ka bar su ba a yi ba, shi shina nan shina ɗaukar su guda-guda kan hankali shina yi. Misali yanzu ka duba akwai makarantun ne waɗanda gwamna Ɗakingari ya yi su, an ka bar su su ba a sa musu ɗalibai ba, sannan an ka bar su sun ka lalace, iska ya kwashe abin gansu. Akwai wata makaranta nan Ambursa, an fara ta ba a ƙare ta ba, amma yanzu ka tai ka gani, Ƙauren Gwandu ya ƙare wannan makarantar, ya sa a maishe ta babban makaranta ta yaye ɗaliban jinya. Don me? Don yaranmu da ke jihar Kebbi su samu wurin zuwa su yi karatu. Makarantar an gyara ta, za ta fara aiki ba da daɗewa ba. So kaga aiki in an ka bar ma mutum aiki ya taho, shi shina nan shina ƙoƙarin yin ayyukan shi kaɗan kaɗan, shina bin su daki daki. So muna jin daɗin yadda yake yin wanga aiki. Duk wani wanda ka tahowa shi soki burutsu shi wasu maganganu, gwamna ya daɗe kunnuwa ne, shi dai aikin da yake son shi wa al'umma tai shina nan shina yi. To shi a daɗin da mun ka jiya. Ko lokacin da an ka yi national Minimum wage. Gwamnati sai da saurara federal government ta yi nata, to ya rage ma federal government implementing ya ba mu namu minimum wage. So alhamdulillah, mu gaskiya ma'aikatan jihar Kebbi muna wa mai girma gwamna fata alheri. Ba a biya ta yi bashi pension, gratuity wata duk shina biya. Yanzu abin da ya rage muna a 2013, akwai 2012-2013, akwai waɗanda kotu sun kai gwamnati da ta wuce. Yana zuwa ya sa kwamiti, ya ce a bincika su jaye case ɗin su kotu. An ka bincika, sun ka jaye, an ka hito da abu biyu. Ya sa hannu an gyara musu fensho ɗinsu. Sun rubuto takarda ta godiya gyaran fensho. Yanzu gratuity ɗinsu ne da an ka biya su rabi wanda suke nema gwamnati ta biya su, kuma mai girma gwamna ya alkawali zai biya su gratuity ɗinsu.
Alhamdulillahi, mai girma ciyaman, tun da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi mun ji abubuwa na alkhairi da kuma na abun ayaba. Wani yunkuri NLC take da shi idan Allah ya kai mu nan da zuwa lokacin zaɓe mai zuwa, idan Allah ya kai mu?
To, NLC kamar da ce maka ƙungiyoyi ce na haɗaka. Su waɗannan ƙungiyoyin na haɗaka suna nan sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suke ce grassroots movement. Sannan muna da ƙungiya ta veterans, ma'aikata ne waɗanda sun kai ritaya, su ma suna nan sun fantsama cikin garuruwa sako-sako wanda suke wayan ma mutane da kai don idan lokacin zaɓe ya yi su sake zaɓen muna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu karo na biyu.
Yaya NLC ke shan fama ɓangaren daga cikin 'yan ƙungiyoyinta masu fanɗarewa suna kama wasu ƙungiyoyi da wasu jam'iyyu daban-daban?
Na NLC ba mu da wa'annan. Duk wanda ka ga yana cikin NLC ya fanɗare, to ko ridda yana yi, don babu abinda gwamna bai wa ma'aikatan NLC. A cikin veterans ɗinmu babu da veteran ɗin da mai girma gwamna bai ba ya sai ba. To don baka da gode Allah, abinda ba a taɓa yi muku ba an yi muku shi yanzu. Kuma muna nan tare da shi, muna tafiya tare da shi har da Ubangiji Allah ya gwada muna an rantsar da shi karo na biyu.
Mai girma ciyaman, za mu rufe tabarmar shirinmu, amma ka wane jan kunne za ka yi ko wane jan hankali za ka yi zuwa ga matasan jihar Kebbi baki ɗaya?
To, abin da nake roƙon matasan jihar Kebbi, a yi siyasa ba da gaba ba. Ba mu son tashin hankali da zage-zage. Duk abin da za ka yi, idan za ka yi suka, to ka yi suka mai ma'ana. Kada ka je ka yi ƙarya abin da ka san ba a yi shi ba, ka ƙirƙiro shi don ɗaya ka tada hankali. Kowa ya san jihar Kebbi jiha ce wadda akwai zaman lafiya da fahimtar juna. Mai girma gwamna, don duk baka yin APC ko baka ne, bai gaba da kai. Shi abin da ya damu da shi al'umma ta yi. Nauyi na wanda Allah ya ɗaura mishi kuma yana ƙoƙarin ya ga ya sauke shi. So don haka kada mutum ko matashi shi a yadda a yi amfani da shi don a ci zarafin gwamna ko gwamnatin gwamna. Shi a kiran da nake wa matasa. Abin gane da Turawa sun ka ce, "The devil you know is better than the angel you don't know." Saboda shi wanga shaiɗanin ko abin me za a ce ma devil da Hausa, shi ka san shi, ta inda duk ya ɓullo ma ka san shi. Amma shi ko mala'iki yanzu na da za ka gani ne baka san shi ba, baka san za ka hulɗa da shi. So kaga kun san salon mulki, kun gani an yi a ƙasa, ba wai faɗa muku ne an kai ba. Kun gani gashi nan kuma ana yi. Kuma aikin ga ko ina cikin jihar Kebbi mai girma gwamna ya taɓa. Gehen lahiya ne, gehen infrastructure ne, gehen ilimi ne, gashi nan ana ta yi. Gehen kasuwanci, duk ana nan ana ƙoƙari a dai farfaɗo da tattalin arziki na jihar Kebbi. Ubangiji Allah shi ƙara mishi ƙwarin gwiwa, shi ba shi lafiya da ƙoshin lafiya, shi ba shi mashawarta na ƙwarai Waɗanda za a ciyar da jihar Kebbi gaba.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da ciyaman na NLC, wato Nigerian Labour Congress, inda muka tattauna da shi a taƙaice musamman akan abin da ya shafi ita wannan ma'aikatar tasu da kuma gwamnatin jihar Kebbi da kuma sauran abubuwan yau da kullum. A madadin ni Bello A Dalijan tare da abokin aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kai mu, daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.